Madaran tinkiya. Ba ka kwaɓa su ba. Kullum da safe don Allah ka ɗiba kaɗan kawai, ka zuba wuta ka yi hayaƙi da shi. Za ka ga ikon Allah kuwa. Za ka tabbatar Ubangiji shi yake yin abun da ya ga dama. Shi ne fa'alu lima yuridu. Naman tinkiya kaɗan. Iya nama ban da ƙashi, nama. A yayyanka a busar a daka. Sai a nema nonon tinkiya, ruwan nono, ɗanyen nono, a zuba. A kwaɓa sosai, a shanya a dakar. A ƙara neman 'ya'yan bagaruwa a haɗa a daka. Ka shanya, in ya bushe ka ringa zuba wuta ɗan kasuwa ko malami ko wani ɗan siyasa. Masu neman farin jini, ka ɗiba kaɗan ka saka a kwalba, ka sa turare ka shafa ka gani. Za ka daina shafawa don za ka yi mamaki ne kawai. Ba zan iya baka sirrin da zai ɓata tsakaninka da matanka ku zo ku yi faɗa. Na mace ma ba zan baki sirrin da za ki shafa farin jinin ki yayi yawa, ya zo ya kasance kullum kina artabu da mijinki ba. Wallahi dalilin da ya sa kenan na bari, in ba haka ba zan faɗa, na mallaka ne. Tsantsa. Mai gida, yawun tinkiya, yawun bakin tinkiya. Idan maciji ya cije mutum yanzu in kun samu kana shafa mishi za ka ji ya cire dafin, dafin ya mutu. In ba dafi ba ya ciwo. Kafin mu zo ga haƙoran, ai haƙoranta a ƙasa suke, haƙorin tinkiya namiji na ƙasa nan. Shi nake so in bayar da ƙashin kan. Amfanin kwakwalwan shi, kwakwalwan shi yanzu ko da mutum ƙwaya ne ya haukata mai shi, kwakwalwan tinkiya in an samu, in an gyara an ba mai shi hankalin shi zai dawo. Ka ji ni na gaya. In kana musu, mu zuba. Ba wai ka zauna ma fa ka yi wa kanka. Mai gida, ina son yi bidiyoyi yau da dama akan abubuwa wanda za ka iya samu kusa da kai ba sai ka sha wahala ba. Matsalan baƙin ne ga azumi, yanzu muka sha ruwa. Mutane da yawa da rana sun kira zan ce bayan shan ruwa ka zo, bayan shan ruwa ka zo, to duk sun zo. Ka gani ba kawai ina zan yi bidiyoyi. Sai dai abun da Allah ya tsaga hakan ne hakan. Babu damuwa. Idan na gama da su da yardan Allah zan cikata bidiyon tinkiya. In Allah ya yarda. Na ƙwayan idonsa. Maganin mayu, maganin idon ɗan adam. Ƙwayan idon tinkiya kawai ko ɗaya ne. Ko da an kwana na ma jifa ba zai yi ba. In ana neman kurwanka ba za a gani ba ma. Da shi muka rufe kurwa. Ƙwayan idon tinkiya. Yana da wani gashin baki a tinkiya. Wani gashin baki dogi-dogiya. Wayansu da dama masu neman milki da shi suke amfani. Duk abin da ya faɗa za ku ce to in ya tafi sai dai ku zage shi, amma yana nan. Za ku ji kuna son shi ne kamar za ku mutu. Yana bari nan sai ku tsane shi. Amma yana zuwa kowa zai ji yana son sa ne. Mai gida, wannan abun shi yake yi. Hantan tinkiya na mace. Macen da bata samu karuwa ba kwata-kwata. Maza maza jiya idan kika ji wannan ki aikata. Za ki siyo ne ɗanye ki yayyanka ki busar. Sai ki daka, ki ƙara daka ya zamo gari. Ba ya zamo gari ba, za ki nemo kanamfari kamar na 100 shi ma ki daka. Da habbatu sauda kamar cokali ɗaya. Ki haɗa wa'annan ki daka mai kyau ki bari. Idan al'ada ya zo ki ringa zuba a ruwan ɗumi kina sha. In al'adan ya dakata ki dakata. Yawanci kafin al'ada na gaba in Allah da Allah zai iya azarta ki da yaro. Wannan mujarrab ne, mun yi shi sosai sosai. Haƙoransa na ƙasa maganin ciwon ƙoda ne. Haƙoransa na ƙasa ba. Ka duba ka gani mana, 19 na nan, 19 na nan wanda suke a jere a nan 19. Shine maganin ciwon ƙoda. Ko an haife ka da ciwon ƙoda ne da yardan Allah an kai haka zai mutu. Kan tinkiya nan, ya daidai wajen goshin zuwa baya, zuwa kan hancin ai akwai wani dogon ƙashi. Shine maganin farfaɗiya.
Yara ƙanana sikila shine yake musu maganin sikila. Kunnensa, yaron da baya ji yana ɗauke-ɗauke, yara ƙanana ba su ji, ba su shiri, kullum faɗa. Kunnen tinkiya ɗaya kawai ki yanka ko ka yanka. Ka nema almakashi ka yayyanka, sai ka saka wani kasko a soya dai ya ɗan bushe a daka. A nemi wani abinci uwar ne za ta yi, wanda ta haife su ko kuma matan da take cikin gidan ita za ta yi. Sai ta ɗeba ta kai uzurinta. Tinkiya yana da biyayya, ina so yarana duk su yi mun biyayya kamar yadda tinkiya yake da biyayya. A tofa, a zuba cikin abinci ko kuma abin sha. In sun ci su a ɗaki bari a ji. Lokacin karatu ya yi ba sai kin ce ku tafi ba, za su ji. Kuma za su kasance mai basira kuma za su kasance mai ji. Duk abin da ka yi musu kar ka ƙara yin wannan za su ce to kuma ba za su yi. Mai gida, Allah bai kawo cuta ba sai da ya kawo maganin shi. Kai ɗin da baka sani ba, kai ne a ruwa. Kar ka ce babu, saboda baka yi yawon duk duniya ba ai. Iya abun da ka sani shi ka sani. Akwai wanda bai san ma kana yi ba. To ka gani? Kamar misali, ƙoƙon kan tinkiya, ƙoƙon kansa wanda ya daɗe ya mutu ya bushe ƙarar. Shi ake dakawa ya zama kamar gari. Yana magunguna da yana maganin infection. Idan ka haɗa da fitsarin raƙumi yana maganin HIV. Sai dai in ya kasance ma ciwon ya daɗe, wannan kan ban sani. Amma bai wuce wata 6 ba zai mutu kamar ba shi ba. Hepatitis da zuma za ka haɗa, ka ringa sha yana kashewa. Wanda suke da ƙarancin alkaura, alkaura duk yana kuma ku bashir yana damun ku, in ka daka yayi laushi, garin ƙoƙon kan ne za ka juya wani kofi, sai ka nemi zuma cokali 2 ka kaɗa su tare. Ka nemi kanamfari ɗaya ka yayyanka, ka zuba ciki da zafi zafi ka sha. Zuwa minti 30 za ka ji fitsari ya kama ka, kana fitsari za ka ga fari farin abu yana fita. Fari farin abu yana fita. Gobe ka sha za ka ga kan ka samu sati ka dakata. Kai da kanka za ka san yanzu kan kana da lafiya. Mai gida, sirrin nan da nake bayarwa yanzu fi sabilillahi ne. In ba haka ba babu guda ɗaya wanda zan maka shi a 500,000 ma ba zan yi ba. Kar ka zo guna ka ɗauka dan ina baka kyauta, in ka zo nan ma zan ma aiki kyauta, ba zan yi ba fa. Sai ka bani kuɗi kuma sai na yi niyya. Saboda duk kuɗin da za ka bani ba zai dame ni ba. Ka bani ba ka bani ba oho. Sai na yi niyya to. Kar ka zo guna ka dame ni ka damu kanka ka ɗauka ka yi in yayi in bai yi ba ka bar ni. Ba ka bani naka ba, haka zalika ban karɓa naka ba. Iya maganan da zan gaya ma kenan, kar ka zo. Ka kira ni a waya wani lokaci bana ɗauka. Ka yi min magana WhatsApp bana kulawa. Ka rabu da ni mana to. Ta ce ka yi wa kanka, ka rabu da ni. Bana son kuɗinka na gaya. Ku ɗauka sirri kyauta ma ku yi. Aiki na akwai tsada, in baka shirya ba in ka zo ma za ka koma. Saboda ba zan ma aiki a wasa wasa saboda ayyukan ni na san wahalan da na sha da nake yi, na san kuma me kai zai yi. Kai za ka iya yi wa kanka tabbas waƴansu suna haɗuwa da sawaba, mutane da yawa suna kira suna faɗa. Idan baka haɗu da sawaba ba, ba ɗaya na biyu ba biyu na bayar ba, da yawa ne. Wanda na bayar ka bibbi. In ka ci sa'a to in baka ci sa'a ba shikenan. Haka ne duniya ai. To wane ne ya mun sihiri, wane ne maye, wane ƙarya ne fa mai gida. Allah lokacin da ya halicce ka wane bai sani ba. Lokacin da Allah zai zo ya kashe ka wane bai sani ba. Ta yaya shi zai iya riƙe ma arziki ko ya ma roƙon Allah? Ka yi tunani fa. Za ka zo ka samu kuɗi kai da kanka ma baka san za ka samu ba sai dai in Allah ya baka. To ta yaya shi kuma ya san za ka zo ka samu kuɗi, shi ya je ya maka asiri ka kasa samun wannan kuɗi. Wannan yana kama.